An yanka ta tashi. Ina masoya suke? Ku zo ku yi mana wani alƙalanci akan wata magana da ake cewa wai ƙarya ta wajaba ta halasta a cikin soyayya. Bi ma'ana kalmar da aka yi amfani da ita shine ƙarya ado ce a cikin soyayya. Ni dai zan iya cewa ba zan ce na yarda ba, ba zan ce ban yarda ba, sai yanda masu sauraro masu bibiyar mu suka ba da amsa. Za ku saurari wata muhawara da muka tafka da wasu shahararrun masoya wanda suke maganar cewa soyayya ƙarya ado ce a cikin soyayya. Ni kuma gaskiya na kafe akan cewa lallai akwai abun dubawa a ciki. To amma a cikin wannan shiri namu na yau muna so su da kansu masu sauraro su yi mana sharhi, su mana magana akan haka. Muna fatan da Allah da Annabi wannan mu muna so mu warware matsalolin cikin soyayya sannan mu gyara ta. To da haka da Allah dan Annabi idan kana da abin cewa kar ka wuce baka ce ba, dan Allah ka faɗa domin an karar da mu da gyara mana in ma kuskure ne muke aikatawa. Insha Allah wannan shiri namu za mu ci gaba. Kamar yadda aka sani, za mu ɗan yi sharhi akan wannan shiri namu na soyayya ruwan zuma, sannan za mu sako saƙonnin masu sauraro, sannan kuma za mu saka muku wannan tattaunawar muhawarar da muka tafka da su waɗannan matan da suke cewa lallai ƙarya ado ce a cikin soyayya, har ma suka kawo hujjojinsu. Domin jin hujjojin nan nasu da sauransu, ku biyo mu dai a hankali a hankali cikin wannan shiri namu na yau domin ku ji yadda muka yi da su. Sannan muna buƙatar da Allah idan kun ji yadda muhawarar tamu ta kasance, ku yi comment da ra'ayinku da abin da kuke gani. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka, wato UG Channel TV. Idan ba ku danna mana subscribe ba, ku hanzarta ku je ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. UG Channel TV tawa ce, taka ce, ta kowa da kowa ce. UG Channel TV mu da ku. Insha Allahu za mu ɗora wannan shiri daga inda muka tsaya. Farallan soyayya: tsoron Allah, haƙuri, riƙon amana, kulawa, riƙon alƙawari, faɗar gaskiya, tsafta, kwalliya, kalaman soyayya, kunya, kishi, iya magana da sauransu. Su ne farallan soyayya. Sunnonin soyayya: zuwa zance, kyauta, tattali, tarairaya, yabawa da kuma kawar da kai da mutunta juna. Mustahabban soyayya: shagwaɓa, iya kallo, ɗawainiya, mutunta dangin juna, iya tura saƙo a waya, kiran juna a waya, sannan yi wa juna murmushin soyayya yana daga cikin su. Waɗannan su ne. Alamomin soyayya ga su, za mu faɗo su kamar haka. Akwai kunya. Da zarar soyayya ta shiga, ta fara shiga tsakani, za a ga masoya suna jin kunyar junansu. A duk sanda suka haɗu za ka ga alamun kunya ta shiga. To shine yake nuna cewa soyayya ta fara shiga tsakani. Sannan akwai yawan kallo. Da zarar ka ga masoya suna yawan kallon junansu, da ka waiga sai daga wannan ya saci kallon wannan, ta saci kallonsa, to wannan alamu ne wanda yake nuna cewa soyayya sun afka soyayyar junansu. Sannan akwai faɗuwar gaba. Da zaran ka hangi masoyinka sai ga gaban ka na faɗuwa, ka rasa yanda za ka yi. To wannan alamu ne wanda yake cewa ka faɗa ko kin faɗa soyayya da shi wanda kike in kika gansa hakan take faruwa. Sannan akwai tausayi. Da zaran za ka ga kana tausaya mata, kawai kana jin tausayinta, tana tausaya maka, ba ta bari wani abu ya same ka, ba ka bari, to wannan shi ma yana shiga daga cikin soyayya. Amma wannan ya fi faruwa ne a soyayyar da ake yi domin Allah. Yawwa. Soyayya ita ce komai na rayuwa. A soyayya babu tsoro, babu cin amana, babu ƙarami, babu babba, ba babba ba yaro, ba tsoho, babu tsohuwa a cikin soyayya. Babu jan aji, babu hanzari. A soyayya ake samun yarda, a soyayya ake samun daɗin rayuwa, a soyayya ake samun farin ciki, a soyayya kuma ana shiga ƙunci. A soyayya ake samun karamci.
A soyayya muke samun rayuwa, a soyayya muke samun farin ciki, sannan da soyayya ne muke samun aure. A ko'ina aka cire soyayya an samu matsala. To don haka soyayya ita ce komai na rayuwarmu. Duk abin da za mu yi, matuƙar babu soyayya, to gaskiyar lamari an riga da an samu babbar matsala. To don haka wannan shiri namu zai yi ƙoƙari wajen jin ta bakin masoya da kuma kawo wasu abubuwa wanda suka shafi soyayya. Insha Allahu za mu karanto saƙonnin masu sauraro zuwa ba masu yawa za mu karanto ba saboda yanayin lokaci, ko kuma insha Allah waɗanda suka samu insha Allah. Insha Allah. Na farko akwai Khadija A. Khalid daga Kaduna, wanda take cewa mun ji daɗin fara yin wannan shiri da kuka yi. Mun ji daɗin fara yin wannan shiri naku UG Channel TV, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ku. Sannan tambaya ta a nan shine, a duk wani lokaci za ku dinga ɗora wannan shiri naku? Sannan akwai hanyoyin da za mu dinga samun wannan shirin, ba dole sai a YouTube ba? To insha Allah Malama Khadija, wannan amsan naki za mu bada shi. Za ka iya a YouTube ɗinmu, za mu iya a YouTube ne gaskiya za a samu. To amma mun bada wata hanya, mun yi wani bidiyo inda in an yi shiri za ka iya sauke shi a Vidmate insha Allah. Sannan kuma ai abu ne mai sauƙi, a dai yi haƙuri a ci gaba da shi hawa YouTube ɗin, ai ba wani abu ne, 'yan mintuna ne kin hau kin sauka insha Allah. Sai Muhammad A Kabir yake cewa shi yana da yake cewa ina da labarin soyayya ta, yaushe za a ban dama na zo na faɗe shi? To Malam Muhammad, UG Channel TV insha Allah nan gaba, nan da wani lokaci za su ba da damar da za a iya tattaunawa da mutum dangane da labarin soyayyarsa ko kuma wani abu da ya faru dangane da shi. Sai Amira. To wannan saƙon nata gaskiya bai shafi ma'anan guraren ba, wani magana ce, amma insha Allah daga baya za a warware mata. To sauran saƙonnin da ana cewa fatan alkhairi, akwai Muhammad Ahmad, akwai Khalid Labaran, duk dai ga su nan waɗanda suke turowa. To amma insha Allahu muna so a dinga turo mana abubuwan da muke so a turo mana. Akwai saƙonnin da aka turo mana ba mu karanta su ba, sakamakon ba akan magana suke ba. Wasu suna magana akan karatuttukan da muke ɗorawa na CD a kan wannan. To shi ma yana da mahallinsa daban, insha Allah za a ba da layi. Wannan ba mu ne muke da alhakin kai mana tambaya a kai ba, shi mai gayya mai aiki shi ne ake da alhakin a masa tambaya a kai. Mu muna magana ne akan wannan shirin namu na soyayya ruwan zuma, kuma akan sa ne muka ce a turo mana saƙo, ba mun ce a turo mana saƙo ta wani wajen ba insha Allah. Kamar yadda suka sani, za ku iya turo mana da saƙonnin labaran soyayyanku da kuma ko complain da kuke da shi akan soyayya, ko kuma kuna da wani labari da kuke so a karanta naku wanda ya shafi soyayya a wannan tasha tamu mai albarka, wato UG Channel TV, akan wannan namban tamu da take ƙasa, 09066331935. Insha Allahu ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV. UG Channel TV.
Ƙaryar da ta halatta a soyayya yanzu, alal misali, ka kira ta kalar abin da mace ta ɓata wa saurayinta rai, sai ta tura mai text, "Ai babu kamar ka a cikin zuciyata, kai uban 'ya'yana ne," menene da menene, ga su nan dai.
Menene da menene na ciki?
Misali yanzu.
Lissafo su ai.
Yanzu sai aka ce an samu saɓani, baya kusa da ita, sun samu matsala ita da shi, ya tafi. To ita tana so ta shirya.
Ko kuma shi ma yana.
Ko kuma shi yana so su shirya. Idan aka tashi za ta tura masa, "Tun ran da wannan abin ya faru har yanzu ban ƙara samun farin ciki ba." Ƙarya. Ƙarya.
To
Ƙarya. Shi kuma zai ji zuciyar shi ta masa daɗi, ko kuma ta ji zuciyar ta mata, kuma wallahi ita karan kanta ta san ƙarya yake.
Yi mana.
Wallahi ta sani.
Ko kuma shi ya yi mace.
Kaga wannan ƙarya a soyayya? Yawwa.
Ɗaya.
Sai aka ce ta kira shi, "Ban da lafiya wallahi. Me ke damun ki?" Kaza. Ayya. Shi yasa na ji nima tun ɗazu wallahi jikina ba da ƙarya.
Kuma idan ya faɗi haka za ta ji daɗi. Biyu.
Eh, biyu.
Bata ci abinci ba.
Eh.
Aka ya kira ta a waya ko ta kira shi a waya. Ka ci abinci? Wallahi ban ci abinci ba. Kash. Shi yasa tun ɗazu ni ma na kasa cin abinci, ga abinci na a gabana amma na kasa cin shi. Ƙarya. Kuma ya tabbatar da cewar wallahi ba haka ba ne. Uku.
Na'am.
Kaga wa'innan guda uku sun zama misali wallahi. Babu ko ɗaya da zan ƙara maka, kuma wallahi wa'innan ko in dai ka faɗi wa'innan maganganun a soyayyar ka ko soyayyar ka za ta kyau, saboda duk lokacin da ka faɗe su zuciyarka daɗi.
Ko kuma Kin fi kowa kyau a duniya.
Kuma sai ya zama hakan.
Sannan ka ce Wallahi
Yawa yawa kowa kyau a
Kuma ga saki ta kamfanin.
Kaga har Aisha ma da bata san soyayyar ba ta kawo maka misalan ƙarya.
Soyayya. Kin ce kamar waɗannan abubuwan in dai har za ta kira shi ta ce ta kasa cin abinci saboda shi. To ai in dai da soyayya da gasken ta kasa ci.
A'a
A wallahi a.
Wallahi a'a uncle.
Ok, kenan kuna nufin soyayya ma duk ƙarya ce.
A'a, ni ban ce soyayya ƙarya a soyayya farilla ce a sa ƙarya.
Farilla a sa ƙarya.
Zayyana ce.
Ya zama dole sai an sa ƙarya.
A'a, dole sai an saka.
Kamar fentin nan ne sai aka sa mai ɗan kyale-kyalen.
Dole sai an
Wace hanya za a baya an sa ƙarya ba?
Ba za ta yi ba.
Soyayya ba ta yi
Ba za ta yi ba. Wallahi ba za ta yi ba.
Wannan topic ɗin ina da
An ji Balaraba.
Ba za ta yi ba.
Ina ji na ƙarya kamar fentin nan ne aka sa mata ɗan kyale-kyalen.
Kamar yanzu uncle, mace ce sai ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta shafa hoda a fuskar, sai ta fito haka ta yi kyau. Amma kuma ta tashi sai ta saka kwalliya. Ta kawo ɗan mai ta saka, ta ɗan jega da baki. Ya za ta tashi? Kyan kwalliyar zai ƙara hawa. Yanzu kamar kai sai kai wanka, sai ka ɗauki kayanka ka saka normal, ka fito abin ka ras, amma sai ka tsaya ka taje gashi, ka shafa jikinka da mai, ka fesa turare, ka ƙara kyau. To wannan shine ƙarya a cikin soyayya.
A jayyada latan nan.
Ai Wannan kwalliya ke
Kamar haka ne ƙarya. To ai shine abin da na faɗa maka.
Kwalliya ce.
Kwalliya ce a cikin soyayya. Duk abin da za a yi ana buƙatar kwalliya a cikin abu.
Ƙarya kwalliya ce a cikin
Wata ina Shi kalmar ƙarya ɗin to ta ina ta zama halal?
Duk abin da za a yi.
Kin san Allah ni ban yarda ba. Ƙarya ya za a yi ta zama cikin
Uncle, uncle, kaga yanzu ni a iya tsari na.
Shi kisa ko Daidai ya riga da ya fara.
Ban da ra'ayin ƙarya. Kuma wallahi ba na ƙarya.
Kuma kina yi.
Amma kuma a soyayya
A soyayya.
Yi wallahi.
Kina zabga ƙarya.
Yi wallahi ina yi.
Sai mun yarda.
Amma kuma ka san menene? Wallahi Allah in dai abu wanda Wannan abun wanda yake gaskiya ne wanda za mu gina rayuwa a ciki.
Ƙarya halak ce. Aka rubuta ma misali, kawo Kawo.
Mijin da nake fatan mu dawwama ne ni da shi ko?
Kawo takarda.
Ko kuwa akwai abin da ya zama tilas sai na faɗa mishi gaskiya.
Ta yi ban iya rubutu.
To ina faɗin wannan gaskiya. Ina faɗar ta. Amma abin da na san cewar ko da a ce a cikin rayuwar aure akwai miji ne yayi tafiya. Mace tana zaune abin tana ta gwanshe garanta a cikin gida. Kamar irin wayannan kira shi a waya. Suna waya. Sai ta ce tun daga tafi gidan babu daɗi.
Wata ma har
Wallahi wata
Tun daga tafi gidan baya mun daɗi wallahi gaba ɗaya bana jin daɗi. Kuma wallahi ƙarya take, mafi akasari ƙarya take yi. Mafi akasari ƙarya suke. Uncle, ka yadda duk wanda zaka tambaya, duk wanda zaka tambaya sai ya faɗa maka.
Sai dai mutum bai san soyayya ba.
Ƙarya ado ce a cikin soyayya.
Sai dai wanda bai san ta ba.
Ƙarya ado ce a cikin soyayya.
Ƙarya ado ce a cikin soyayya. Duk wanda zaka tambaya, don Allah idan ka tashi kamar Facebook shine Facebook shine mai tarkace da yawa.
Ko a group ɗinku ne ka tambaya.
Ka watsa. Watsa.
Ƙarya ado ce a
Shin da gaske ne ƙarya ado ce a cikin soyayya? Dan Allah ka tura wannan tambayar. Ka ji. Adadin mutane.
An so wayata wallahi
Adadin mutanen da za su yi maka da za su turo maka amsa.
Ɗan jira, ɗan
Ba ta son shi. Har cikin zuciyarta ba ta son shi. Amma kuma menene idan ya zo a'a, shi bai san ba ta son shi ba.
Shi ma ya san ba ta son
Amma kuma idan ya zo tana yin abu wanda take nuna cewa tsakani da Allah son shi take yi tsakani da Allah. Kaga wannan babbar cuta ce a cikin soyayya, ciwon zuciya ne.
Saboda kuma kuɗinsa take
Amma kuma shi ba ƙarya ba, shi ƙarya.
Shi ba ƙarya, misali nake muku ɗaya daga cikin
Me bambancin wannan? Ba ta son shi. Ta ɓoye cewa lallai a zuciyarta kinga ta bayyana masa a fili tana son shi.
Tana son shi.
Amma kuma a zuciyarta ba ta son shi.
Ba ta son shi.
Me bambancin sada ta kira shi ta ce masa ba na iya bacci in ban ji muryarka ba?
Bambanci shine wancan tana son shi, wannan kuma ba ta son shi.
To ba ta nuna masa tana son shi a fili ba?
Na faɗa maka. Kawai ka tura, ka tura, ka tura, ka tura, ka tura, ka tura uncle.
Wata hanya.
Uncle, ka tura.
Baka da wata hanya.
Ƙarya ado ce a soyayya.
Turƙashi. To kun ji dai masu sauraro, wannan takaitaccen muhawara da muka tafka tsakanin wasu shahararru masu soyayya.
Inda suka jajirce suka haƙiƙance akan cewa lallai ƙarya ado ce a cikin soyayya. Shin da gaske maganan haka take, ƙarya ado ce a cikin soyayya? Soyayya ba za ta yi daɗi ba sai an sako ƙarya a ciki? Sai mun ji daga gare ku masu sauraro. Ya kamata a ce duk wanda ya kalli wannan shiri ya kasance ya bayyana mana ra'ayinsa ta wannan namban namu kamar haka: 09066331935. Ya turo mana saƙo a WhatsApp. Insha Allah a shirinmu na gaba za mu karanto saƙonninku masu sauraro. Idan kuna so a bayyana sunanku, za a bayyana sunanku. Idan kuma kuna so a sakaye sunanku, za a sakaye shi. Muna godiya da kasancewa da tashar UG Channel TV. Ku ci gaba da bibiyar wannan shiri namu mai suna Soyayya Ruwan Zuma. Insha Allah a shirye-shiryenmu na nan gaba za mu dinga tattaunawa da shahararrun masoya akan matsaloli na soyayya. UG Channel TV, abin alfaharinmu.